أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Septemba, shekara 2024 bayan miladiya. Ci gaba da karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wato waraka ɓangaren abin da ya shafi haƙoƙin zaɓaɓɓen annabin Allah, zaɓaɓɓen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin fasali na 13 a ƙarƙashin babi na uku game da abin da ya shafi sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da sunayen suka ƙunsa na fifita manzan Allah akan kowace halitta daga cikin dukkan halittun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. To, a cikin sunan da muke mun kai kusan gangara ne, muna ƙarshe ne. Yake cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ana ce mishi wato wa yusamma bisuriyaniya mushaqqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan harshe da ake ce ma asuriyaniya ana ce mishi al-mushaqqa. Wato shi wannan suna ana rubuta shi da mimun, bayan mimun sai shinin mai fataha da kuma ƙofun da aka yi mashadda, sannan ya ƙare da ha'un. Sannan ana ce mishi almunhaminna. Almunhaminna, mun ga ana ce mishi almunhaminna. Abinda ake nufi da almunhaminna harshe ne na wato Asuriyaniya, shine harshen da wato Banu Isra'ila suke magana da shi. Wato abinda ake nufi da haka shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma a harshen Asuriyaniya, harshen da Banu Isra'ila ke magana da shi. Wasmuhu aidan fi Taura Uhidu. Sannan a cikin Attaura ana kada ana faɗi mishi wannan suna cewa Uhidu, wato a yi ma dhamma, a yi ma hamza dhamma, sannan kuma dubita bi dhammil hamzati wa fatiha, za a iya cewa Uhidu ko Ahidu, an ruwaito da wato wasali biyu akan ita hamza ɗin. Sannan kuma ita ya'un ana rubuta shi wato da ya'un, mun gane ko? Wato shi ne sai ya zamanto a za a karanta shi ko dai Uhyadu, Uhyadu ko Uhidu, duka dai an sama. Wato da yi ma ita ha'un sukun, ita ha'un mara ɗigo, sannan kuma da yi ma ita ya'un fataha, bayan an yi ma a ce ahyadu ko uhyadu, ko a yi mata kasra, mun gane ko? A ƙarshen shi kuma ya ƙare da dalun. Ya ce ruwa zalika an Ibn Sirin, an ruwaito wannan daga Ibn Sirin. Wa ma'ana sahibul qadib, ma'anan cewa a kira shi sahibul qadib ay saifi, ma'ana shi Annabi ma'abocin takobi. Wa zalika mufassaran fil Injil, daga cikin alamar da za a aiko shi wanda yake ma'abocin takobi. Wato wannan shine fassarar da aka yi a Injila. Qala yake cewa ma'ahu qadibun min hadidin, yana da wato takobi na ƙarfe, yuqatilu bihi, yana yaƙi da shi. Wa ummatuhu kazalika, al'ummar shi kuma su ma haka suke. Wannan fassara da aka yi kina cikin Injila. Wa qad yuhmalu, za kuma iya fassara haka ala annahu al-qadib al-mamshuq alladhi kana yumsikuhu sallallahu alaihi wa sallam wa huwa al'ana inda al-khulafa, shine irin saddan nan da ake riƙe ta sarauta, Yanzu shine ke hannun khalifofi, a wancan lokaci da Alqadi Abul Fadli ya faɗi. Wa amma al-hirawatu allati yusufa biha fa hiya fi lugha al-asa. Amma abinda aka siffanta shi da shi, aka ce al-hirawatu, abinda ake nufi a harshen Larabci shine al-asa, sanda. Wa uraha, amma ni abinda nake gani al-asa al-mazkura fi hadith al-haud, wannan sanda wacce aka ambace ta a hadisin da ke yin nuni da tafki wanda manzon Allah ke tsaye a wannan tafki domin tarban al'umma shi su zo su sha wannan ruwa. Ya ce azudun nasa, amma zan kori wasu daga, zan dinga koran mutane anhu, daga wannan ruwan. Ma'ana akwai mutanen da in sun zo korar su manzon Allah zai yi bi asaya, da wannan sandan nawa. In gane ko? Yake cewa zan dinga koran mutane da ita, li ahlil Yaman, ga mutanen wato a Yaman, wato mutanen da suke kenan ga jiha kuma matu na ɓangare wanda suke ga ainihin daman Ka'aba. Ya ce azudun nasu li ajli ahlil Yaman hatta ya taqaddamu, ma'ana zan dinga koran mutane ba don kowa ba saboda mutanen garin Yaman har sai sun taho tukuna. Abin da yake cewa kenan, wanda suke dama da Ka'aba kenan, wato zan tsaye da mutane in dakatar da su har sai su sun sami isowa tukuna. Kuma da wannan sandan ne za a kori wasu mutane wanda ba za a bar su isa wannan wuri ba domin su sha wannan ruwa. Wa amma taju, amma kambe, fal muradu bihi, abinda ake nufi da shi al-imamatu, rawani. Wa lam takun hina idhin, kuma a wancan lokaci babu mai ɗaura rawani illa lil arab, sai Larabawa. Wal ama'imu, raunna, tijanul arab, su ne wato kambe na Larabawa. Larabawa hulunan da suke sawa a matsayin hulunan sarauta, to rawani suke ɗaurawa. Shi yasa kaga irin raunan da sarakuna suke ɗaurawa a nan ya samo asali, domin sarakuna can na Larabawa rawani suke ɗaurawa. Amma wasu kaji sai kaji sun ce sun kima kayan wanki a kai. Kai, wannan rashin mutunci ya yi yawa, wulaƙanta wannan wato sarauta bai yi ba. Duk da dai sarauta ce, su sun zaɓi cewa sarauta ce ta gargajiya, to duk da hakan dai suna da rawar da suke takawa a cikin, bai kamata a wulaƙanta wannan abin ba in an duba asalinta. Asalinta fa tuta ce da Ɗan Fodiyo ya bayar a kowane gari daga cikin dukkan garuruwan da muka ga a yanzu suke riƙe da wannan sarauta. Kuma ba komai ya kawo wannan ba, shedanci ne wato irin na mutanen yamma, su suka kawo wannan shedancin. Sannan kuma Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su yi gyaran wannan hanyar, ya zamanto a yi gyara, a ce to duk wanda zai gaji wannan sarauta wajibi ne sai ya zama mai ilimin addini, kuma mutumin da yake yana da tarihin rayuwar shi mai kyau, bai yi tambele ba a baya. A'a, mutumin kirki ne, malami ne shi, mai ilimi ne shi, mai kiyaye dokokin Allah ne, su za a dinga zaɓa su zama sarakuna. Amma ba wanda ko Qur'ani bai iya karanta ba. Ga nan an ban mai wato tafsirin Jalalaini, an ban mishi Alqur'ani, an ban mishi Sahih Bukhari, amma ko Bismillahir Rahmanir Rahim ba za a buɗe a karanta musu da babu ilimin. Allah madaukin sarki ya samu dace. Yace wa awsafu, sifofin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa alqabuhu, da laqabban shi, wa simatuhu, da alamomin shi, fil kutubi, cikin littafai, kafiratun, suna da yawa. Wa fi ma zakarnahu, amma cikin abin da muka ambata, minhu, daga cikin su, muqni'un, hakan ya wadatar, insha Allah, in Allah ya so. Wa kanat kunyatuhu al-mashhura, amma alkunyan manzon Allah wacce ta shahara shine Abul Qasim. Wa ruwiya an Anas, an ruwaito daga Anas, annahu lamma wulida lahu Ibrahim, shi annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, lokacin da aka haifa mishi dan shi Ibrahim, ja'ahu Jibril fa qala lahu, Jibril sai zo ya ce mishi: "Assalamu alayka ya aba Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai baban Ibrahim." Wannan babi ya kare kenan, ko wannan fasali ya kare kenan. Sai fasali alfaslu rabi'a ashar, fasali na 14, fi tashrifillahi ta'ala, wurin daraja wadda Allah ya yi, bima sammahu bihi, da abinda Allah ya sa ma annabi suna da shiya, min asma'il husna, daga cikin sunayen Allah kyawawa, wa wasafahu bihi, Min sifatihi al'ula, ya kuma siffanta annabi da shi daga cikin siffofin shi maɗaukaka. Qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah ta'ala, alqali baban al-Fadl, Allah ya mishi gaman katar da mu, ya ce: Ma ahra hadha al-fadla ma ahra hadha al-fasla bi fusul al-bab al-awwal linkhiratihi fi silki madmunihha. Wato mamakin mafi cancantan wannan fasali da fasillan babi na farko, saboda fadawa da ya yi a cikin tsarin abin da hakan ya kunsa, wamtizajihi bi azli ma'iniha, da kuma inda ya cakudu da daɗin abin da yake maɓuɓɓugan haka. Lakin sai dai lam yashrah Allahu sadra, Allah bai buɗe ƙirji ba, lil hidayati, ga shari'a, ila istinbatihi, zuwa ga fudda wannan hukunci. Wala anara fikira, Allah bai haskaka tunani ba, listikhraji jawharihi, domin fitar da jauharinsa, waltiqatihi, da kuma tsintar haka, illa inda al-khawd fil fasl alladhi qablahu, sai an kutsa a fasalin da ya gabace shi. Fara'aina, sai mu muka ga, an nudifahu ilaihi, da mu jingina zuwa gare shi, wa najma'a bihi shamlahu, mu kuma tattara da abin da ya kunsa. Yace: fa'alam, ka sani, annallaha ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, khassa kathiran min al-anbiya, ya keɓance mafiya yawan annabawa, bi karamatin, da wata karama, khala'aha alaihim min asma'ihi, wanda ya samo ta daga cikin sunayen shi, ka tasmiyati Ishaq wa Isma'il, kaman inda Allah ya raɗa ma Ishaq da kuma Isma'il suna da cewa bi Alim, wato masani, wa Halim, kuma mai haƙuri. Ishaq aka ce mishi Alim, shi kuma Ismail aka ce mishi Halim. Wa Ibrahim, annabi Ibrahim aka raɗa mishi na'am. Yake abin da yake cewa kenan, wato sunayen da daga cikin sunayen Allah ne, daga cikin kuma siffofin Allah akwai Alim masani, Halim mai haƙurin da babu irin shi, da kuma Shakur mai godiya, da kuma Barrin managarci, da Karim mai karamci, da Ƙauyi mai haƙuri, da Hafiz mai kiyayewa, kuma Alim masani. Duk wannan sunaye ne na Allah kuma siffofi ne na Allah, amma abin da Allah ya keɓanta da shi babu wanda yake abin kwatantawa ga Allah, ko abin kamantawa, ko abin daidaitawa ga Allah, ko tunanin yaya Allah maɗaukakin sarki yake ga wayannan siffofi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da siffa a matsayinsu na maɗaukaka daga cikin manzanni da annabawa, kuma a matsayinsu na halitta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya siffanta annabi Ishaq da Alim masani, cewa Allah ya ba shi ilimi. Sannan ya siffanta annabi Ibrahim da Halim, mai matsanancin haƙuri, kuma haƙuri wanda yake akan abin da yake daidai ta wajen yi wa Allah ɗa'a. Haka nan ya siffanta annabi Ibrahim da irin wannan haƙuri wajen yin ɗa'a ga Allah. Ya kuma siffanta annabi Nuh bi Shakur, da mai yawan godiya domin yin ɗa'a da Allah da yake yi. Wa Isa wa Yahaya bi barrin, annabi Isa da annabi Yahaya Allah ya siffanta su da cewa nagartattu ne su, ma'ana suna da nagarta wajen ɗa'a da suke wa Allah. Wa Musa bi karim, annabi ana sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta annabi Musa da cewa mai daraja ne, mai karamci ne. Mun gane ai ko? Waja'ahum rasulun karim, annabi mai daraja ya zo musu, shine annabi Musa. Allah ya siffanta shi da wannan. Wa qawiyyin, ya kuma siffanta shi da mai ƙarfi. Allah maɗaukakin sarki ya siffanta shi da haka. Sannan wa Yusufa bi hafizin alim, ya siffanta annabi Yusuf da cewa hafiz, mai tsarewa, mai kiyayewa, kuma mai tarin ilimi. Wa Ayyuba bi sabir, ya siffanta annabi Ayyub da cewa lalle shi mai haƙuri ne wurin yin ɗa'a ga Allah, mai haƙuri ne wurin abin da Allah ya yi mishi na jarabawa, na raɗaɗin da ya same shi, mai haƙuri ne kuma wajen rashin yin raki da kuma nisantar zunubai, ta inda ya zama ma'asumi ne. Allah ya siffanta shi da wannan.
Wa Isma'il, ya siffanta Annabi Isma'il bi sadiq alwa'di, da cewa mai gaskiyan alkawari ne shi, baya saba alkawari. Kama nataqa bi dhalika alkitabul aziz, kamar yadda littafi mai buwaya ya furta haka, min mawadi'i dhikrihim, a wuraren da aka ambaci wa'annan manzanni. Wa faddala nabiyana, ya fifita annabinmu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi an hallahu minha, ta inda yayi mai kwalliya daga su wa'annan ɗabi'un, fi kitabihi aziz, a cikin wannan littafi nashi mai buwaya, wa ala alsinati anbiya'ihi, ya kuma yi mai wannan kwalliya akan harsan annabawan shi da suka rayu kafin Annabi Muhammad, bi iddatin kafira, da adadi mai yawa na ɗabi'u kyawawa, ishama lana minha jumlatun, wanda taro mai yawa ya haɗu gare mu, ba da imalil fikir, bayan aiwatar da tunani game da su, wa ihdaru dhikri, da kuma halatto da tunawa, idh lam najid man jama'a minha fawqa ismaini, domin a cikin su manzannin ba mu ga wanda a wurin siffanta shi ya tara sama da suna biyu ba, wala man tafarraga fiha li ta'lifi faslaini, ko ba mu samu wanda ya zama ya sami wato hada fasali guda biyu ba cikin wanda suka yi rubutu game da haka. Ya ce wa hararna minha, amma mu mun yi tankaɗe da reraya daga cikin wayannan ɗabi'un, fi hadhal fasli, a wannan fasali, nahwa 30 nasman, kusan sunaye 30. Wala Allah ta'ala, ta iya yiwuwa Allah maɗaukakin sarki, kama alhama ila ma allama minha, kamar yadda ya cusa ko kamar yadda ya ƙunsa ko kamar yadda ya saka zuwa ga abin da ya sanar, min ha, daga cikin wa'annan siffofi, wa haqqaqahu, ya kuma tabbatar da su, yutimmu ni'mata, zai cika ni'ima, bi ibanati, ta hanyar bayyanar da malam yuzhiruhu lana al'ana, abin da bai bayyana mana da shi ba a yanzu, wa yaftahu, ya kuma buɗa, ghalaqahu, abin da ya kullu ko abin da ya rufe game da haka ɗin. Famin asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi maɗaukakin sarki akwai Alhamid, ma'ana wanda ake yin godiya a gare shi, wa ma'anahu al-mahmud, ma'anan shi al-mahmud, wanda ake yin godiya, ya cancanci godiya, ya cancanci yabo, li'annahu hamida nafsahu, domin shi maɗaukakin sarki ya yaba wa kanshi, wa hamidahu ibaduhu, kuma bayan shi sun yi godiya a gare shi. Wa yakunu aidan bi ma'ana alhamid li nafsihi, kuma hakan na kasancewa idan an ce alhamid da ma'anan mai yin godiya ga kanshi, wa li'amali ta'at, mai kuma yin godiya ga ayyuka na da'a. Wa samman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Muhammadan wa Ahmada, ya kuma raɗa ma Annabi Muhammad suna cewa Muhammad da kuma Ahmad, ma'ana wanda ake yaban shi, wanda ake godiya a gare shi, duka wannan. Fa Muhammadun, Muhammad, bi ma'ana mahmudin, ma'anar shi wanda ake yaban shi ko ake godiya a gare shi. Wa kaza wa ismuhu fi zuburi Dawud, haka sunan ya auku a littafin Annabi Dawud da ake ce Zabura. Wa Ahmadu, sannan kuma ya ambace shi da suna Ahmad, bi ma'ana akbar, da ma'anan cewa mafi girma, min hamida, daga ya gode, wa ajallu, kuma mafi girma, min wa ajallu man humida, shine akbaru man hamida, mafi girman wanda ya yi godiya ga Allah, wa ajallu man humida, mafi girman kuma wanda aka yi yabo a gare shi. Babu wanda ya girmama Allah kaman Annabi, babu kuma wanda aka yabe shi kaman Annabi. Mun fahimci ko? To wannan ne ma'anan sunan Muhammad da kuma Ahmad. Wa qad ashara ila nahwi hadha Hassanu bi qawlihi. Hassan ibn Thabit ya yi nuni ga haka ta inda yake cewa shi wannan mutumin da yake daga cikin wato mutanen Madina, shi ya rayu shekara 120 ya rayu, sai da ya rayu shekara 120 a duniya sannan ya bar duniya. Ya rayu ciki kafin zuwan musulunci, ya rayu shekara 60 kafin zuwan musulunci. Bayan zuwan musulunci kuma ya sake rayuwa shekara 60, aka goge duk wacce jahiliyan, ya zama ya tabbata a rayuwa ta musulunci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu, fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Ya ce Allah ya tsaga manzon Allah suna daga sunan Allah ba don komai ba, liyujillahu, don ya girmama annabi fiye da kowa. Fazul arshi, shi ma'abocin al'arshi mahalicinmu, mahamudun, abin yabo ne. Wa hadha Muhammadun, shi kuma wannan manzon nashi sunan shi Muhammad. Mun fahimta ko? Abin da yake faɗi kenan, ma'ana mafi girman wanda aka yi yabo a gare shi a cikin bayin Allah, manzon Allah ne mafi girman wanda aka yaba. Allah subhanahu wa ta'ala shine kuma wanda ya cancanci godiya, shine mahamudun. Ga mun fahimta ai ko? Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi madaukakin sarki akwai ar-ra'ufu, mai tausayi, ar-rahimu, mai jin kai. Wa huma bi ma'anan mutaqaribin, sunayen biyu suna da ma'ana da suke kusa da juna. Wa sammahu, ya raɗa ma annabi sallallahu alaihi wa sallam suna, fi kitabi, a cikin littafin shi, bizalika faqala, sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mai tausayi ne, mai jin kai ne ga muminai. Kaga wannan yana daga cikin sunan Allah ne, amma sai aka yi itlaqin wannan suna ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi madaukakin sarki, alhaqqu, gaskiya, almubin, wanda yake mai bayyanarwa, gaskiyar da take bayyane, mai kuma bayyanarwa ga kowa ya sani, sai dai wanda ya kafirci Allah kenan. Wa ma'anar haq, abinda ake nufi da alhaqu, gaskiya, almawjud, wanda yake akwai shi, wanda tabbas akwai shi, wal mutahaqqaqu amruhu, da kuma wanda al'amarin shi tabbatacce ne ba kokonto. Wa kadhalika al-mubinu, in an ce al-mubinu ai al-bayyinu amruhu, wanda al'amarin shi a bayyane yake babu buya. Wa ilahiyatuhu bana, lalle ne bauta da ake wa Allah abu ne da ya bayyana. Wa abana, ya kuma bayyanar. Bi ma'anan wahidin, suna da ma'ana guda in an ce bana da abana. Wa yakunu bi ma'anan, za su kasance ga ma'anan cewa almubayyinu li ibadihi, mai mabayan shi bayanin amra dinihim, al'amarin addininsu, wa ma'adihim, da makomansu. Wa summiya nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bidhalika fi kitabihi, an kuma raɗa ma annabi sallallahu alaihi wa sallam suna da haka a cikin littafin shi. Faƙala, sai ya ce hatta ja'ahumul haqqu, har sai da gaskiya ta zo musu, wa rasulun mubin, da kuma manzo wanda yake bayyananne. Kaga alhaqu shine dai annabin nan, wa rasulun mubin kuma annabin da yake mai bayyanar da duk al'amari na addinin Allah. Kaga daidai shine din dai. Wa qala, yake cewa, wa qul, ka ce, inni ana nadhirul mubin, ni ne mai gargaɗi, mai gargaɗin da yake mai bayyanar da gargaɗi don mutane su ji su gane. Wa qala, yake cewa, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, lalle ne gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Me ake nufi? Ana nufin annabi Muhammad shine alhaqqu din. Wa qala, yake cewa, faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sun ƙaryata manzon Allah a lokacin da ya zo musu. Ƙila, aka ce Muhammadun shi ake nufi da alhaqqu ɗin nan. Wa ƙila, aka ce alqur'anu, alqur'ani. Wa ma'anahu huna, ma'anan shi a nan diddul batili, kishiyan abin da yake ƙarya ko ɓanna. To kuma alqur'ani kishiyar ƙarya ne, annabi Muhammad ma kishiyar ƙarya ne. Wal mutahaqqaqu sidquhu, da wanda gaskiyar shi tabbatacce ne, haka alqur'ani yake, shi ma ko manzon Allah haka ne. Wa amruhu, da al'amarin shi. Wa huwa bi ma'anal awwali, nabi da haka wannan ga ma'anan na farko ne. Wal mubayyinu ay al bayyinu amruhu, wanda al'amarin shi a bayyane yake. Wa risalatu, kuma manzancin shi bayyane take. Awil mubayyinu anillahi, ko me yin bayani game da Allah ta'ala madaukakin sarki, ma ba'athahu bihi, mai yin bayani game da Allah na abin da Allah ya aiko shi da shi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, li yubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan yama mutane bayanin abin da aka saukar musu daga Allah na addini wanda za su tsira. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki akwai annuru, haske. Wa ma'anahu, ma'anan haka, zunnuri, ma'abocin haske, ay khaliquhu, ma'ana mahaliccin hasken, Aw munawwirin samawati, ko mai haskake sammai, wal ardi, da ƙasa, bil anwari, da hasake, wa munawwiri qulubil mu'minin, mai kuma haskake zukatan mu'minai, bil hidayati, da shari'a. Wa sammahu, ya raɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna nuran, haske. Faqala: qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga Allah. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika manzon Allah ya zo muku daga Allah, shine nurun, haske din, wa kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake mai bayyanar da abin da kuke buƙata, wanda zai sa ku tsira in kun bi. Kila aka ce Muhammadun, abin da ake nufi da haka Muhammadun ne. Wakila aka ce Alqur'anu. To yaya za a hada a ce qad ja'akum nurun, Qur'ani ya zo muku, wa kitabun mubin, da littafi bayananne? A'a, na farko dai sai dai ya zama Muhammad, Muhammad ake nufi, na biyun ne littafi din. Wakila kuma an ce mishi, wakala fi, yake ce mishi wa sirajan, shi annabin fitila ne, muniran, ko mai haskakawa. Abin da ya zo ya tarar na addini shine yake duhu, shi kuma abin da ya zo da shi shine fitila wacce ta haske wannan duhun, aka ga rashin kyanta, aka kiyaya, aka runguma addini. Sun me bidalika, an raɗa mishi wannan suna ne li wuduhi amrihi, saboda al'amarin shi ƙarar yake fili, wa bayanin nubuwati, da kuma bayanin annabtan shi, wa tanwiri qulubil mu'min, da kuma haskaka zukatan mu'minai, wal arifina, da kuma masana, bima ja'a bihi, da abin da ya zo da shi. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi madaukakin sarki, ash-shahidu. Wa ma'anahu, abin da ake nufi, al'alimu, masani. In ka ji an ce ash-shahidu, ana nufin masani. Wakila aka ce ash-shahidu ala ibadihi yawmal qiyama, wanda zai shaida ga bayin shi a gobe kiyama. To ai ba mai yin shaida sai mai ilimi. Ko kotu aka je, in mutum bai san abu ba, ai ba a yarda da ya shaida, sai wanda ke da ilimi yake shaida. In ko mutum ya saki bai da ilimi ya je ce zai shaida, bulala zai sha a wurin alkali ko yawwa. To kaga kenan abin da ake nufi da ashahidu ay al'alim, masani. Wakila aka ce ashahidu ala ibadihi, wanda zai bayan shi shaida, yawmal qiyamati, a gobe kiyama. Wasan mahu, ya rada ma Annabi suna shahidan, masani, wa shahidan, ko mai shaida. Fa qala, sai ke cewa: inna arsalnaka shahidan, lalle mu mun aiko ka dan ka zama mai shaida game da su wannan al'ummar taka, kai ne zaka zama shaida a kansu. Wa qala, sai yake cewa: wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzon Allah shi zai zama shaida a kanku. Sai sa ka kiyaye kanka, kai aikin da yake daidai dan ka samu shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙwarai. In ko baka yi daidai ba, ka taba samun shaida ta ƙwarai, zai ce a wannan ba na kirki ba ne ba shi. Wa huwa bi ma'ana al-awwal, yana da ma'ana ta farko. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi madaukakin sarki, al-karimu, mai karamci. Wa ma'anahu al-kafirul khairi. In an ce al-karimu, shine wanda alherin shi ke da yawa. Wakila ake cewa al-mufaddal, wanda aka fifita shi, ko al-mufdilu, mai yin falala. Wakila aka cewa al-afu, mai rangwame. Wakila aka ce al-aliyu, maɗaukaki. Wa fil hadith al-marwi fi asma'ihi ta'ala, daga cikin hadisin da aka ruwaito, ko cikin hadisin da aka ruwaito a cikin sunayen shi madaukakin sarki, al-akramu, mafi daraja. Wasammahu ta'ala kariman, kuma Allah ya naɗa ma Annabi suna, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan suna karimi, bi kauli, da cewa su innahu la rasulin, innahu la qawlu rasulin karim, lalle wannan Alqur'ani zance ne na manzo wanda yake mai daraja. Kila aka ce Muhammadun ake nufi, wa kila aka ce kuma Jibrilu ake nufi. In fahimta ko? To in ma dai an ce Jibril ne, me yasa Jibril ya zamanto aka ce zancen shi mai karamci ne? Saboda Alqur'ani ne. To shi ma manzon Allah shi aka sauka mu da Alqur'anin. To kaga wannan kenan ya zama wannan suna ko wannan sifa ta shafi shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: ana akramu waladi Adam, a cikin duk ƴaƴan da Adam, duk ƴan Adam baki ɗayan su, ni ne mafi daraja, na fi kowa daraja, ni ne lamba ta ɗaya, ni ne lamba ta farko a cikin duk ƴaƴan bil adama. Wa ma'ani ismi sahihatun fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ma'anonin wannan suna ingantattu ne game da haƙƙin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi madaukakin sarki, al'azim, mai daraja, mai girman daraja. Wa ma'anahu aljalilu sha'ani, mai sha'anin shi mai daraja, allazi kullu shay'in dunahu, wanda duk abin da ba shi ba to bai kai shi ba.
Wa qala fi nabi sallallahu alaihi wa sallama wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan wata ɗabi'a mai matuƙar girma wanda babu ɗabi'an wani ta kai irin ɗabi'arka. Shi yasa ba wanda yake ɗabi'ar shi irin ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala fi awwal sifrin min at-taura. Mun gane ko? Wannan ya faru ɗaya daga cikin, wato kun san haka ake ce ma, wato yana daga cikin Attaura, wato a safar tafiya. Wannan wani ɓangare ne na tafiya da ke cikin Attaura, kamar yadda ake cewa chapter ce daga cikin Attaura, farkon chapter ta Attaura, an Isma'il, game da Annabi Ismail. Game da Annabi Ismail suka ce wa sayalidu aziman, zai haifi wani wanda yake mai girman sha'ani, li ummatin azima, ga al'umma mai girman sha'ani. Fa huwa azimun, shi mai girman sha'ani ne, wa ala khuluqin azim, kuma ɗabi'un shi masu girma ne, masu kima da daraja. Wannan haka siffar ta zo a cikin wato Attaura. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi madaukakin sarki, Aljabbaru, mai tsaurin kai, wa ma'anahu almuslihu, mai gyara al'amura. Wakila aka ce alqahiru, wanda ya rinjayi kowa. Wakila aka ce al'aliyu, maɗaukaki, al'azimu sha'ani, mai girman sha'ani. Wakila aka ce almutakabbir, mai jiji da kai. Wa sumiya annabi sallallahu alaihi wasallam fi kitabi Dawud bi Jabbar. A cikin littafin Dawud an sama Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan suna Jabbar. Faƙala, sai ke cewa taqallad, kai karatayu, ayyuhal jabbaru, ko karataya, ayyuhal jabbaru, ya kai mai tsaurin kai, ko ya kai mai girman sha'ani, ko ya kai mai gyara, ko ya kai wanda zai rinjaya, karata ya sai faka takobinka. Fa inna namusaka, domin wannan wanda zai dinga zuwa maka da wahayi, wa shara'i'aka, da kuma shari'o'inka, maqrunatin, an haɗa su, bi haibati yaminika, da kwarjinin damanka. Wa ma'anahu fi haqqin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'anan haka ga haƙƙin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, imma li islahihi al-umma bil hidaya, imma dai ya zamanto cewa da gyara al'umma ta hanyar shiryar da su, wata alimi, da kuma koyar da su, aw liqarihi a'da'ahu, ko kuma ta inda zai ci galaba akan makiyan shi, aw lu'ulu'i manzilatihi, ko kuma dan ɗaukakan matsayin shi, alal bashari, akan mutane baki ɗayan su, wa azimi khatarihi, da kuma girman sha'anin shi. Wa nafa anhu ta'ala fil Qur'ani jabariyat takabburi. Amma abin da wannan suna ya kunsa wanda ke yin nuni game da tsaurin kai da girman kai da jiji da kai, Allah ya kore mai wannan siffa a cikin Alkur'ani, allati la taliqu bihi, wanda bata dace da Annabi ba, ya dace ne da siffa Allah shike da wannan siffan. Faqala, sai ke cewa wa ma anta alaihim bi jabbar, kuma kai baka za mai tsaurin kai, mai girman kai, mai ɗagawa, mai nitoroko a gare su ba. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen shi madaukakin sarki, al-khabiru, mai tsinkaya, ma'ana masani. Wa ma'anahu al-muttali'u, mai tsinkaya, bi kulli shay'i, da asalin yanda abu yake, al-alimu, masani, bi haqiqatihi, ga haƙiƙanin abu. Wakila aka ce ma'anahu, ma'anan shi, al-mukhbir, wanda zai ba da labari a gobe kiyama game da abubuwan da bayi suka aikata. Wa qala Allah ta'ala: Ar-Rahman, mai rahma, fas'al bihi khabira, ka tambaye shi wato a matsayin shi na mai ba da labari ko masani. قال القاضي بكر بن العلاء المأمور بالسؤال غير النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan malami ya ce wanda aka umurce shi da ya yi roƙo ko ya yi tambaya ba Annabi ba ne ba. Mun gane ko? Wal mas'ul, wanda ake tambaya, al khabiru, masani, huwa annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi. Wa qala ghayruhu, wani shi ya ce bal sa'ilu nabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, mai tambaya shine Annabi. Wal mas'ul, wanda za a tambaya, huwa Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki. Fan nabiyyu khabirun bil wajhaini, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsinkayan al'amura ne don sanin haƙiƙanin su ta fuskokin guda biyu, almazkurain, wanda aka ambata. Wakila aka ce li annahu alimun ala ghayatin min al-ilmi, domin manzon Allah masani ne, ya kai tikewa wajen ilimi, bima alamahu Allah, ta abinda Allah ya sanar da shi, min maknuni ilmihi, na abinda ke ɓoye na ilimi da Allah madaukakin sarki ya koyar da Annabi.
Wa azimi ma'rifati, da kuma girman sanin Allah. Mukhbirun, ko mai ba da labari ne, li ummati, ga al'ummarsa, bima udina lahu, na abin da aka mai izini, fi ilamihim bihi, na ya sanar da su irin wa'annan abubuwan. Mun fahimta ko? To za mu dai tsaya a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Muna fata Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya tarwatsa maƙiyanmu a duk inda suke. Maƙiyanmu su ne masu zubar da jinin musulmi, Allah ya tarwatsa su a duk inda suke. Wa'annan barayi da suke riƙe da makamai a cikin daji, Allah muke roƙo da ya ƙara wa jami'an tsaronmu nasara wajen ƙara kakkaɓe su. Allah ya ƙara musu nasara. Kuma jami'an tsaronmu da suka riga mu gaskiya, Allah maɗaukakin sarki ya yafe musu abin da suka yi na kuskure. Allah ya yafe musu laifukansu, Allah ya yafe musu laifukansu. Allah muke roƙo ya sa waɗannan ɓarayi duk inda suka shiga, ƙauye suka shiga ko birni suka shiga, duk inda suka fita neman abinci ko neman magani ko neman yawon neman mutane, duk inda za su tafi, ya Allah ka tona musu asiri, ya Allah ka fallasa su. Suna cikin gari ko suna cikin dawa ko a ina suke, ya Allah ka fallasa su, ya Allah ka tona musu asiri. Kuma ya Allah ka ƙara ma jami'an tsaron mu ƙarfi domin ci gaba da murƙushe waɗannan ɓarayi. Ya Allah, muna roƙonka ka dakushe kwakwalwarsu, ka haɗa rigima a tsakaninsu, ka hana musu zaman lafiya. Ya Allah, in ba masu shirya ba ne ba, ya Allah ka tsine musu albarka, ya Allah ka tarwatsa su, ya Allah ka wargaza su, ya Allah ka yi musu kamun kwasan karan mahaukaciya, ya rabbal alamin. Ya Allah ka yi musu wannan mugun kamu, ya Allah ka yi wujuji da su, ya Allah ka juya su kamar yadda ka juya mutanen Annabi Lut. Ya Allah ka kama su, ka yi musu mummunan kamu, ya Allah ka yi musu kamu ta tukulluman kawunansu, ya rabbal alamin. Ya Allah kuma ka tsare bayinka daga sharrinsu, daga kuma sharrin dukkan masu sharri, domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka gurɓatattu a duk inda suke, ya Allah ka tona musu asiri, kuma ya Allah ka kaskanta su, ka wulaƙanta su domin tsarkin sunayenka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.